Wai Ummi Nuhu, dan Allah dan Annabi, ni alfarma ɗaya nake so ki taimake ni da ita, shine ki ɗauke ni yar aikin gidanki. In rinƙe miki wanke wanke, ina miki wanki, ina dafa miki abinci ba tare da sai kin man ko sisi ba. Kawai ni yar aikin ki nake so in zama. Ko a cikin kwata kike rayuwa kike zama, dan Allah ki taimake ni ki ɗauke ni. Ni in dinka ganin ki saboda so da ƙaunar da nake miki, dan Allah dan Annabi ki taimaka mini. Ko a yaya kike, ko a wani hali kike, wallahi zan miki aiki tare da farin ciki da nishaɗin rayuwa. Allah wallahi tallahi ki ji daɗin rayuwa ki je ki fashen fashen a can a can in ga tsiyar munafuka da munafiki. Wannan rayuwa wallahi ku ji tsoron Allah. Na rantse da girman Allah babu wanda ya wuce ya riski kansa a cikin fin haka na wannan rayuwar. Gwada gwanda ma ita an sanya ciki kuma tana da zuciya mai kyau, tunda har za ta iya fitar da damuwa da take cikin ranta, ba ta riƙe mugun hali ko wani abu ba. Ke kuma wallahi kin yi asara a rayuwar ki. Dan Allah Ummino ki taimakan da aiki wallahi.
To, salamu alaikum, congratulations, congratulations, yar uwata Ummi. Ne muke farin ciki, wato wani hani ga Allah baiwa ne. Ummi Nuhu ta samu mijin aure. Yanzu ya zo ya
Bari mu shiga harkar iyali. Muna taya ka murna auren da kuka yi da Aisha Humaira, abokiyar aikin ka, wadda a bayan kama ga hotonta nan, amarya kenan. Muna taya ka murna.
To, na gode.
To, tambaya anan ita ce, Dauda Kahutu, menene yasa ne da kai da ita Aisha Humaira a baya kuka yi ta ɓoye ko musanta wanzuwar soyayya tsakaninku, kuma kwatsam kawai sai aka je aure haka? Me yasa kuka dinga musanta a hirarraki na 'yan jaridu daban-daban?
Eh, in ma dai hakan ne, ka san an ce akan ɓoye ne ma bayyana samu, da kuma samun ya zo bai magana da kai ba, da ka tambaye mi ce maka, kana tambaya ta ce maka eh haka ne, amma ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Amma da yake dan haki dan jarida ko mantawa yake, yanzu ka zo kana ce mun me zai sa nake boyewa? Amma na ce ma ga abin da ya faru, ga abin da ya faru akan magana auren nan, ka gane? Amma dai in wancan din magana ce ma haka ne ake yi, ai ana ɓoye nema ne a bayyana samu. Saboda yanzu kai na san akwai duk target ɗinka ba za ka iya gaya mun ba, target ɗina kaza ne, kaza ne, kaza ne, ba za ka iya faɗa mun ba. To ni ba kowanne zan gaya maka ba, kila in gaya maka wanda ya shafe ka ne. To wannan abin da ya sa kenan in ma mun ɓoye, to mun ɓoye nema ne mun bayyana samu.
To masoyanku da dama suna cewa sun yi mamakin yadda abin nan ya taho haka kawai gagab, kawai aka wayi gari. Wasu ma a lokacin suna cewa labarin bogi ne, saboda an ji ka da bakinka ka ce a babu soyayya tsakaninka da Humaira, ita ma ta ce a babu komai a tsakanin, yayanta ne kai, abokin aiki ne. Da irin waɗannan mutane a lokacin suka yi ta, musamman masoyanku, abin ya zo musu da mamaki. Shin dama kun yi niyyar abin ya tafi ne haka ɓoye, ko dai kawai dai daga baya ne kuka shirya kawai kuka ce a gare dai ko asarta haka?
Eh, ai dai na gaya maka da wannan tsarin, idan ma wancan din neman ɓoye neman bayyana samun, wannan halak ne, kuma me ake cewa abu ne mai kyau, kuma kyakkyawar sunna ce wadda me ake cewa an gasgata ta. To kaga su masoya abin da za mu musu magana kawai, abin da ya rage a wannan gabar kawai fatan alkhairi za a yi, kuma yawanci rabi da kwata, 85 a cikin 100 fatan alkhairin aka yi. Saboda me ake cewa wannan aure, wanda ma baya kaunata ya kira ni ko kuma ya mun addu'a, ya ce ya ji daɗin wannan aure da aka yi, haka ya aikata haka ita ma wannan aure da aka yi ya dace a yi, kuma alhamdulillah Allah ya ba da zaman lafiya. To wannan abun na gaya maka ya ƙarfafa min gwiwa sosai, musamman ita din ma.
Tun bayan wannan aure da kuka yi, an ga cewa ita abokiyar aikin taka a baya, amarya a yanzu, Aisha Humaira, ta rage fitowa tarukan siyasa inda kake fitowa kake rera waƙa. Kamar wannan mataki ne da zai ci gaba da dindindin koko da na wucin gadi?
A to ai wannan kuma Zaradin matata ce wannan, na ga dama in ce ta yi, na ga dama in ce ta bari. Kani sun ne dai wannan sana'a ta ce, kuma ita ma a ciki na same ta, a ciki muka haɗu. Kaga dukan mun gamsu da wannan sana'a ce wadda muke yi, muke tarayya a kai har Allah ya kawo rabon mu ya aure. To kaga wannan ne aka ce wani abu ne tsakaninmu wanda ko ba mun zo mun bayyana ba, sai dai kawai abin da shi mai kallo ko mai saurari ya gani da shi zai yi amfani. In na ga dama in ce kullum da Aisha mu je mu yi wakan mu, dama muke da ba aure da mu ba. Ka gane, yanzu wanda muke aiki da su ai ba aure su ne ba, amma dai muna tare. To bari kuma ita wannan mata ta ce an ce ga matarka tana ma an shi ba wani abu ba ne, an ce ga matarka ta bi gurin aiki ba wani abu ba ne. Amma dai wannan wani abu ne wanda ni ne zan iya yanke hukunci ko kuma in shawara da zan ce wannan abu mu bari, ko wannan abin ki yi, ko ki zauna a gida, ko ki bi ni. Abu ne na gaya maka dai tana ɗaya cikin masu taimaka mana a ofis, abubuwa da yawa wanda ke gudanarwa.
To kaga na ga dama ce ta ci gaba, me ya kace auren ta ba zai hana ta me ya kace gudanar da ayyukan ofis ba. To da ga wani zariri ina ganin dai dan mangan namu na baya ka manta, yanzu sai nake tuna maka.
To amma abin tambaya nan shine, kamar idan ka hau dandamali ko stage ka juya ka ga baka ganta ba misali, abin baya rage maka capacity ko ƙarfin gwiwa?
A baya ragewa, sai dai tunawa. Ka gane? Sai dai tunawa. In ban ji da ita ban nawai gaba ta nan cika ga da me aka ta da indo muka zo, ko kuma akwai wani abu da ije me aka tana hanawa ko tana gyarawa wanda ni ban gani ba. Don na gabata nan shine irin wannan dole ka tuna da shi.
Kamar ita Aisha Humaira kenan, da wannan bayanin misali masoyan ku su ɗauka cewa ita Aisha Humaira za ta ci gaba da aiki a bayan fage kenan misali, ba tare da fitowa ba dai kamar da ake gani a baya.
A ta ma ci gaba da aiki kai. Kawai dai wani me aka cewa na gaya maka wannan ni ne da ita muke decision ta fito a nan ko ka ta fito a nan. Amma yawancin ayyukan yanda ake yi, tunda abu ne na me aka cewa za ta yi magana da mai aiki a biya waƙa ta yi, ita za ta ce organizing da wani da wani za su je gari kaza, wani da wani su je guri kaza, gobe za a yi waƙa, waƙa mu ta jibi ne za mu saki waƙa kaza. Ai yawanci duk da dama aikin ta ne. To da ta ci gaba da yi. Da ba kawai hawa stage ne. Hawa stage nan kuma akwai yara da yawa 'yan matan wanda muke tafiya da su, wanda kuma su ba su aure ba.
Dama ita ce tambaya ta gaba, kamar wace ce to a cikin 'yan matan nan da kuke aiki tare da su, wace ce za ta iya maye gurbin ita Aisha Humaira wurin hawa stage haka a dandamali?
Eh, wallahi ban sani ba gaskiya, saboda ita ma kaga lokacin da na fara hawa stage ita ban me aka ce ban tantance ita ce za ta zo kowa ita wace.
Application ake rubutawa ne ko kuwa dai in ana yi ne haka misali, a domin watakila waɗanda suke da sha'awar su maye gurbin nata su ce to application ne za su rubuto ko dai akwai matakai ne da ake bi haka kafin a iya samun matsayin da Humaira ta riƙe a baya?
A'a, ai shi ba me ake ta a matsayin da mai tarke gaskiya matsayi ne wanda zai wahala, ka gane, a samu da ta rikewa, ka gane. Amma dai magana hawa stage muke da kai, magana hawa stage ɗin nan akwai yan matan da yawa a yanzu ma, akwai yan ofis na wanda muke tare da su muke tafiya, suna iya hawa a yi kuma duk abin da ya dace. Akwai kuma mutanen mu yan TikTok wanda muke tafiya da su, su ma mukan tafi da su, wanda mun tantance iyayen sun gamsu sun yadda a yi tafiya da su, to mukan hau stage da su, kuma yawanci duk sun iya waƙar. Saboda haka abin da yake daɗi daman haddace waƙar ko kuma iya waƙar ko kuma iya amshin da za a yi idan an je. To saboda haka wannan ne sai an samu waɗannan da yawa, sai ka zagaya da yawa baka samu wanda zai iya riƙe maka kamar take rikewa ba, ka gane. Amma alhamdulillah akwai su fa da yawa wa'anda in ka suna waƙa sai ka ɗauka wani nake yi, sai dai kawai ka ji bambancin muryar. Amma babu wani application da ake rubuta, amma dai akwai tsari wanda ake shiga group ɗinmu, wanda wayannan yaran su ne in kika shigo group za a bibi a ji a tantance in za a tafi da ke, eh lalle lalle daga gidanku an yadda ke tafiya, kuma hakki je haska ki a bidiyo, saboda yayin take zama a cikin ɗaki ta yi bidiyo ta tura daban, da kuma yayin da ta iya fitowa a haska ta da kyamara ko haska ta da mai aka ce a bidiyo, ko a taron siyasa ko a taron sarauta ko a taron suna ko a taron biki, to wannan kuma daban. Wata zaka ji ta ce ita ba za ta hau kyamara ba, don ko yanzu muna da su. Wata za ta ce ita ba da gurin taron siyasa ba, wata za ta ce ita kuma za ta yi waƙar siyasa ta tura, za ta yi waƙar biki, za ta yi waƙar suna, za ta yi waƙar faɗakarwa, za ta yi waƙar sarauta ta tura, amma ba za ta je gurin taro ba ita. To duk muna da su wayannan, kuma sai an tuntuba mamanki ta yadda, eh, a kira maman a tabbatar, babanki ya yadda, eh, a kira baban a tabbatar. Saboda haka wasu ma sai su turo wakilai sun yi garanto ga yarinyar nan tashi group ɗinmu, kafin a mata aiki kan sai an tabbatar da iyayenta sun yadda. Saboda mu group ɗinmu gashi gashi gashi, in wani abu ya faru muna iya bakin gurgudu yadda za mu ga mun taimaka mun shiga ciki.
Kafin mu bar batun maganar amarya, wanda na san mutane da dama suna son wannan wuri haka, ga tambaya ta ƙarshe akan wannan batu, watakila kamar wadda watakila za ta iya maye gurbin Aisha Humaira a aikace, kamar akwai yiwuwar ita ma haka zumunci ya kwari ita ma ta shigo cikin gida?
A to ani yanzu mata na huɗu. Zara dai na ganin me aka ce baga me aka ce baga abin ta baka baga abin da Aisha ta mun bakin na kashe kasuwa da muka yi hoto wai
Mun ga wani yatsu huɗu, amma dai har mutane suna ta baba.
eh wai sai wai sai ta haka wai guda huɗu ne an rufe. To abin da yake ni ba sarake ne, za a iya ba da masu hidima, ka gane, ana cewa musu kwarkwara, amma yanzu ba haka ake cin su ba. Masu hidima ana iya bani huɗu, Ana iya bani biyu, duk da ta yi wannan huɗu, amma dai ni yanzu ina ganin magana cikin gida da addini, mata na huɗu, kuma ka san ni duk da Allah ya sa dai muka haɗu, to muna fatan dai in Allah yadda me yake cewa an tantance, an yadda da zaman na rayuwa ne har abada da izinin Allah. Sai dai abin da ba a so, ba a fatan kuma Allah ya kawo shi. Amma dai gaskiya dai da wahala dai in tantance mace in ce na yarda in aura kuma a ce mun rabu. To sai dai in mai rabawa ce ta raba, ko ni din ko me aka ta ko daga ita.
To Allah ya tabbatar da alkhairi a wannan aure.